من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ranan da zaka tada mu kiyama ka sa mu tashi Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashin mu rasa wanda za mu kama. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ake ma suna Sawad ibn Ghaziya. Sawad ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya dace ranar yakin Badar, ya ku bayan Allah, dab da yakin Badar za fara yaki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana fama ya shirya sahabbai sahu-sahu a daidaita, yanda bi ma'ana za a shirya wato sojojin yanda za a kai ma wato kafirai hari yanda ya kamata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daidaita sahabbansa, ya ce kai ka saya wuri kaza, kai ka saya wuri kaza, kai je baya, kai je gaba. Kwamandan sojoji kenan, farkon yakin musulunci kenan. Annabi Muhammad yana cikin daidaita sahu ya ce kai saya kaza, kai saya kaza. To amma manzo Allah akwai sanda hannun manzo Allah, akwai wani sanda hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wannan sandan manzo Allah ke daidaita sahun. Shikenan manzo Allah na cikin cewa kai yi gaba, kai yi baya, kai saya nan, kai saya kaza. Shi manzo Allah kai kan Sawad. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai kan Sawad, shi manzo Allah ya ce istawi ya Sawad. Manzo Allah ya ce Sawad ka fito ka daidaita. Shi manzo Allah ya ɗauki wannan sandan ya taba Sawad, ya ce Sawad ka dan daidaita kadan. Manzo Allah zai wuce, shi Sawad ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, auja'tani, taba ni da kai na ji zafi. Ya ce manzo Allah an taba ni na ji zafi. Manzo Allah ya ce Sawad taba ka da ne? Ya ce ƙwarai manzo Allah, da ka ce mi istawi ya Sawad, haka da kamin nan, wallahi manzo Allah auja'tani, ka ji min ciwo, na ji zafi yanzu haka. Manzo Allah ina jin zafi. Shi manzo Allah ya ce me kake nufi? Ya ce wa qad ba'athaka Allahu bil haqqi wal adl. Ba wanda Allah ya aiko shi da gaskiya da adalci ya kai ka. Kaka ya Rasulullah fa aqidni na rama. Sawad ya ce ya Rasulullah qad ba'athaka Allahu bil haqq wal adl. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko ka da gaskiya, ba adili da ya kai ka. Manzo Allah taba ni da kai ka bani dama in rama.
Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki sandan ya ba Sawad, ya ce ya Sawad, abin da nake so ne. Maluma suka ce fa kashafa an batni. Maluma na ba mu labari, sabai na ba mu labari, wanda suke sai wurin duka baki ɗaya. She manzon Allah ya kwabe rigansa, ya ce Sawad rama. Da ya kwabe rigan, Sawad na kai dab da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she ya yadda sandan ya rungumi manzo Allah.
Allahu Akbar.
She manzo Allah ya ce ya Sawad, ma amalaka ala hadha ya Sawad, ya kai Sawad, me yasa ka aikata abin da ka aikatan nan? Na taba ka, ka ce ka rama, na baka damar ramawa, wurin ramawa sai ka rungume ni. Ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, na san ina da hakkin ramawa, amma ba shi ne masalan ba, ba na ce ka taba ni don in rama ba ne. Ya Rasulallah, hadara ma tara. Manzo Allah ya ce ya kai ma'aikin Allah, kaga abin da ke yaukara, ga abin da ya zo gare mu, ga mu ga kafirai, za a yi yaki, zai yi yaƙin ga a rayu ko a mutu, zai yi cikin yanga yaki ga ba zan rayu ba, zai yi ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshen gani na da kai kenan. To she ina san in dai ƙarshen gani na da kai kenan, wanga lokaci zan bar lokacin ga in zai tashin kiyama, ina son barin duniya in je tashin kiyama gangan jikina da manzo Allah ya hadu.
Allahu Akbar.
Yace manzo Allah abin da ya sa kenan. Malumma suka ce Annabi Muhammad mahallu shahid cikin wanga hadithin ga, mahallu shahid cikin wanga hadithin ga, da Sawari ya ce auja'tani ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka taba ni na ji zafi na rama. She manzo Allah ce Sawad zo kan rama. Ashe abin da muke, abin da yake ya kamata mu fahimci shine kowa ka taba nan duniya billahi lazim she ya rama.
Allah.
Ba wanda hakkinsa, ba wanda ya fi ƙarfi, ba wanda wai gashi nan wai shi yana da wani abin da yake zai iya yayi da mutane. Ubangiji Allah ce a ya tafi, magana ya kare. A ya ku bayin Allah, duk wanda ka taba ya kai bawan Allah, duk wanda ka taba wallahi wallahi in ma ya rama ko Allah ya rama masa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarshen barinsa duniya, shan da manzo Allah ya zauna kan mimbari. Maluma sun ce kwana 5 da manzo Allah ya bar duniya, kwana 5 da manzo Allah ya bar duniya, shi manzo Allah ya zauna duk da bai da lafiya fa, ba lafiya kai bai Allah, tafiya na gagara. Ya tabbata cikin hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kai lokacin da in ya mike zai shiga masallaci she faɗi, ya faɗi, ya faɗi har ya suma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai akwai lokacin da manzo Allah yana iya in ya sume sai ya tashi, in ya tsuma sai ya tashi. She tambaye sahabbai a sallan nas an yi sallah? Sahabbai sai ta yaya za mu yi sallah, ana jiranka. Har manzo Allah ya kai lokacin da ma bai iya fitowa ya zo ya ba da sallah. Manzo Allah ya ce salli bin nas ya Ababakar. Sannan manzo Allah ya ce muru, ko kuma ya ce da Nana Aisha cikin wata riwaya, muri Ababakrin falyusalli bin nas. Ya ce ya Aisha, ki je ki gaya ma Abubakar cewa ni Annabi Muhammad jagorancin da nake yin sallah yanzu ba zan iya ba, Abubakar ka jagoranci al'umma ka musu sallah. Amma duk da haka ya ku bayan Allah, sanda Annabi Muhammad da ya tuna da wani abu, manzo Allah ya zo ya zauna kan mimbari. Manzo Allah ya kalli sahabbai, shi manzo Allah ya ce musu man kuntu jalattu lahu zahran. Manzo Allah ya ce duk wanda yake jalattu lahu zahran, na taba cikin tafiyan da na yi da ku. Manzo Allah ya ce na yi rayuwa da ku shekara 23, na yi rayuwa da ku shekara daidai 23. Man kuntu jalattu lahu zahra, in akwai wanda ni Annabi Muhammad jalattu lahu zahran, na masa bulala ko na taba shi ko na sa an taba shi, kuma wannan taba shi da nayin nan kan kuskure ne, ko kuma a shi ke da gaskiya, yana ganin shi ke da gaskiya, hakki ne. Manzo Allah ya ce fa hadha dhari, tun ban mutu ba ka zo karama. Annabi Muhammad ya ce wa man kuntu shatamtu lahu irda, in akwai cikin ku wanda ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shatamtu lahu irda, na ci mutuncinsa ko na aibata shi ko na kaskanta shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ban da lafiya, na yi taushi, kuma wallahi manzo Allah, Allah ya mai ta'ziya, ya ga alaman zai bar duniya. Shi manzo Allah ya ce fa hadha irdi, In na taba mutuncinka, in na taba mutuncinku, jagorancin da na muku ga, in akwai wanda na taba, manzo Allah ya ce ka ku bar a ce tashin kiyama, ka ku bar mu ga mu gaban Allah. Tun nan ga duniya nike son duk wanda ya san na taba shi cikin ku, na yi shekara daidai 23 da ku, kan haka wanda yake na ya san ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na taba shi, to ya zo ya rama, ban son she mun kai gaban Allah. Maluma na babu labari da manzo Allah yayin wanga magana, shikenan malam, haka kake jin kuka cikin masallaci. Ni da ku duka mun san ba wanda manzo Allah zai zalunce shi, ba wanda manzo Allah zai taba shi kan zalunci, ba wanda manzo Allah zai ci mutuncinsa. Manzo Allah yayi wanga maganar ne ya gane duk shugaban da ya tuci al'umma, wallahi shi Allah ya kwaci hakkin su ya bayar. Ba wani shugaba ko wani jagora da za a ce kamar ai jagoran nan ya tuci mutane, ya shiga cikin mutuncin mutane, ya ci kuɗin mutane, ya ci zalincin mutane, ya cuce su, ya zalunce su, ya hada gaba da ya ci, wai ko ba su yafe ba, Allah na yafewa bai yi. Manzo Allah na gaya muna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jagoran duniya da lahira, ya ce hatta ni manzo Allah wanda na taba ya zo ya karɓi hakkinsa. In manzo Allah kenan, da Allah zan tambaye ku, akwai wanda zai kare lafiya? Ba wanda zai kare lafiya. Ke saka ku ji, domin duniyan ga muna da shiga ji sabon karatu ya bullo, shiga ji sabon karatu ya bullo. Wallahi zan gaya muku, duk wanda ka taba Allah bai yafewa, shi ya yafe maka. Duk wanda ka taba. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin ga hadisin ga manzo Allah ya ce man kuntu jalatu lahu zahara wa man kuntu shatamtu lahu irda. Ya manzo Allah ke jagora kenan, shugaba kenan. Wato manzo Allah na gaya muna, yana gaya ma jagorori da suke jagoranta al'umma, in ka taba su, in ka ci mutuncinsu, ko a'a ka ci dukiyansu, yanzu za sa mutum gaba, shi kada ya shiga gaba malam. A wayi gari gabanin ya shiga gaba fa bai da komi, amma a wayi gari tafiyan ya fi ku komi. Ga gidaje, ga arziki, ga dukiya, ga motoci, lafiya. An hada tax tax nan kanana ƙananan nan. In ka sai wake a karɓi tax, in ka sai MTN a fidda tax, in ka kaga ana karɓan tax, ana karɓan tax. Kun ga kuɗin da jagororin nan ke samun nan, wallahi kuɗin mu ne. Kana phone da ka cire ka yi 1 minute, kan 1 minute ne sauka an fidda tax an bashi. Da ka aika ka sai abinci an fidda VAT. Da ka yi kaza an yi kaza. In ka yi lances a fidda VAT, in ka sai riga a fidda VAT, in ka sai a tara a tara lafiya. Suka ce ku tara wannan dukiyar nan don mu gyara muku gari da shi. Da muka tara she mutum guda ya ci, she a je kiyama Allah ya fi mai kai saye. Na ba zai yi ba. Kuma wai ya mutu magana ya kare. Kuma wai a ce da mutane ko ba ku yafe ba an ci banza. Ga manzo Allah na gaya muna, manzo Allah na gaya muna, ya ce ni ne jagora. Manzo Allah duk da bai da lafiya, shan manzo Allah ya zauna gaban sahabbai, kuma wallahi wallahi ba kafara. Manzo Allah bai taba kowa ba, manzo Allah bai ma kowa komai ba. Ya aika wanga sako ne don ya bari jagororin da za su zo baya su gane duk wanda ka taba ranar tashin alkiyama shi an kwaci hakkinsa an bashi. Shi sa manzo Allah yayi wani hadisi cikin Sahih Muslim, wanda yake Abu Hurairah ya tonga hadisin ga hadis number 2582. Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi shi ya rawaito ga hadisin ga, ya ce manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Allamun na maluman lugha suka ce allamu waqi'atun fi jawabi qasmin muqaddar, ay bi ma'ana wallahi la yu'addiyanna kullu wahidin minkum huquq al-akharin yawm al-qiyamah. Da manzo Allah ce la tu'addunna nan, lamun na maluma suka ce waqi'atun fi jawabi qasmin, ay bi ma'ana wallahi manzo Allah ce na ransa da Allah la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Kaku yi tunanin abin ba zai faru ba, ya faru. Manzo Allah ce duk wanda ya ci hakkin danwansa, duk wanda ya ci hakkin danwansa, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, she kun mai da shi ranar tashin alkiyama. Sunnan Allah ne, sunnan Allah ne. Allah na da wani abin da ake ce mai sunna. In an ce sunna, haka Allah yayi abin.
Bai sakewa. Haka ganin dama Allah ya sunnanta. Misali zan muku don ku gane. Kaga Ubangiji Allah ya gaya muna ranar tashi alkiyama, wanda ya mutu kafiri wuta ne, bai shiga aljanna. Kun gane? To Allah ya gaya mana bai yafewa, ba abin da ya sa kafiri ya shiga aljanna. Da ganin dama Allah ne ya iya ya yafe ma kafiri ya sa shi aljanna, amma shi ce sunna na ne ban yafewa. Allah na iya tashin kiyama ya ce duba yanzu ma kai ba wani kafiri ba mumini, kowa ku shiga aljanna. Amma ya ce sunna na shine kafiri wuta, mumini aljanna.
Allahu Akbar.
Waye shar'anta wanga? Allah. Sunnan Allah ne subhanahu wataala ya iya yafe. Wani ya kwashe ka da mari, Allah ce kai duba kai halitta na ne, an mare ka magana ya kare. Amma ya ce a'a sunna na ne, in ka mari dan wanka ni Allah na kaddara she ya yafe maka. Wanga shine me sunnan Allah. Kisa duk wanda ka taba, in ji Annabi Muhammad ya ce la tu'addunna al-uquqa ila ahliha, she kun maida hakkoki zuwa ga ahliha, mazowanta. Duk wanda kuka tuci, musamman mukaddara yanzu bayan Allah an tara taxin ku baki ɗaya, an ci taxin ka wurin gina gida, ka je sayan siminti an ci tax, ka je sayan block an ci tax, muna sayan taxin ga ana karɓan tax. Yanzu haka muna sayan taxin na fa, taxin da muke sayan ga fa, je ka duba da CK zai ba mu receipt nan, ka ga kuɗin tax nan, kuɗin tax nan kaza ne, VAT kaza kaza kaza, shi aka tara yana shiga cikin bankin gwamnati, yana shiga cikin bankin gwamnati, da shi suke gina gidaje, da shi suke sayan motoci, da shi suke daraja, suke komi. Shi aka wayi gari alkawarin da suka yi cewa an yi kaza, an yi kaza, ba yin nan ba, ranar tashin alkiyama manzo Allah ce an maida ma kowa hakkin shi.
Allahu Akbar.
An maida ma kowa hakkinsa. Shi yasa kar wanga magana a ce kama a ko ba ku yafe ba, Allah shi ke da komi yana a Allah shi ke da komi, Allah ke iko, Allah na da ikon yafiya, ya iya yafe. Ya ce a'a, in ka taba dan wanka na doki wannan yafiyan, ni Allah na sa hannun dan wanka. Duk wanda ka taba, manzo Allah ya ce hatta manzo Allah ya ce hatta yuqada lishati aljalha. Manzo Allah ya ce ashat aljalha, dabba ko karo mai ƙaho, a jalha wanda bata da kafo, wanda bata da ƙaho fa, dabbobi da su zo ranar tashi alkiyama. Allah ce na yi kisas, na yi adalci, na yi adalci, in ba da haƙƙi, in ba da haƙƙi, in ba da haƙƙi, in yi adalci. Allahu akbar. Allah ce ba na kai matuka wurin adalci, in yi adalci ranar tashi alkiyama, in ƙwace haƙƙi in bayar, in ƙwace haƙƙi in bayar. Allah ya ce ba, in ji manzo Allah ce hatta dabbobi za kawo su, kana kallon rago da rago, mai ƙaho da wanda bai da ƙaho. Ashe rayuwar dabbobi duka mala'iku na rubutawa. Sai a kawo dabbobi guda biyu, guda karna, guda kuma mai jal'a, wanda ba ta da ƙaho da wanda ke da ƙaho. Lafiya muna kallo, don Allah ya bar mu gane kamar yau ba ranan wasa ba ne, yau ba ranan zalunci ba ne, yau ranan adalci ne. Gabanin mu amuna sai Ubangiji Allah ya ce ranan tashi alkiyama, jiya da ake duniya, kai wanga dabban ga ka je ka sheka da gudu saboda kahon da na baka, ka je ka buga wannan, ana iya in suka hada har guda ya kare wuyan guda. To mukaddara ɗaya ya kare wuyan ɗaya, sai Allah subhanahu wataala ya ce da kuke duniya kai wanga karon ka duki wannan da bai da wannan kahon nan har ka karya wuya, to zan adalci. Shikenan shi a juya, sai shi ma ya buga pap, sai shi ma ya kare wuya. Shi Allah ce kunu turaba.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce daga nan an bar mun gane in an yi ma dabbobi irin wanga adalci, ina ga mutane. Haka malam za kawo mutane, za kawo wannan, a kawo wannan, ka zagi wannan, ka ce hakkin wannan, kai kayi ma wannan gulma, kai kayi ma wannan kaza. Manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Kai duba, ba wanda zai wuce gaban Allah ranar tashin alkiyama ya zalunci wani, bai yi, bai yi sam. Ba azzalimi, ba wanda ya taba cin hakkin wani zai wuce gaban Allah wai Allah ya fe mai, bai yi. Kai hatta ma wanda ya tabbata cikin hadisi wanda za su shiga gidan aljanna guda hakkinsa na kan guda, shan da Ubangiji Allah zai bar su saya. Sannan bayan wannan ya ce ni ma kaza, wannan ya ce ni ma kaza, shi Allah ce to ba damuwa, kai naka hakkin nan kaza ne, to na ɗauki na bayar, wato Allah zai biya shi. Amma ba bayani wai An ci banza, ba cin banza cikin hakkin Allah. Cikin daular Ubangiji Allah ba ci banza ya ku bayan Allah. Shai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tabbatar muna da wanga al'amari baki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama ya ce man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Manzo Allah ce man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw shay. Manzo Allah ce masahabbai, ina son ku gane duk wanda yake akwai wani hakkin dan wanka a gunka, min irdihi, mutunci, mutunci. Zamanin ga mun iya zudda mutunci, saboda kai an zudda mutuncin wani, ko ka yi ma wani gulma, ko ka tona asirin wani, ko a'a Allah kiyaye nakedness wani ya zo cikin phone ka, kana ciki kashe ya kai kai ma kashe, ko an yi gulman wani kashe, ko siraran wani kashe, ko ka taba mutuncin wani, ko ka zagi wani. Manzo Allah ya ce aushai ko wani abu daban, kuɗi ne. An je an kama kasan wani, an yi dabara da kai, an sayar da kasa, bayan an sayar, an sayi, an biya, aka kuma sayar, aka raba kuɗi da kai aka ci. Ko a'a ka karɓi kuɗin wani bashi baka biya ba, ko a'a kai da wani kun yi kasuwanci, ko a'a ya ku bayan Allah wani zai tafiya shi ya zo wurin kalaji, don Allah na tara kuɗi, ko a malam, ko a'a karaki kaza, na tara dukiya kaza, na aje kuɗi kaza, don Allah a taimaka mini. An ce kai ke da hanyar tafiya zuwa ga kasan Mexico, kai ke da hanya zuwa German, kai ke da hanya zuwa America, shikenan sha wallahi tafiyan nan $7,000 ne, a tafiyan nan $8,000 ne, she ka karɓi. Bayan da ka karɓi aka ja ka yi passport, yau gobe sabi lafiya, yau gobe ana fama, tafiya yayi tafiya bai yi, ana yau gobe sati hawayi gari kuɗin ya zama bashi, ba tafiya ba kuɗi, ba tafiya ba kuɗi. Shikenan shan iya magana, shan dabara. In an kai ka wurin polisai ka fito, in an kai ka court kai dabara. Aka wayi gari 7,000 ya bi iska, ba $7,000, ba $10,000. Kai ka je ka duba ma hatta 7,000 nan da kan shi fa da aka karbin nan fa, in ka je ka duba, in ka ce a gwada maka aikin da kai aka yi da shi, visa fee $30, amma an karɓe ka 7,000, $100, amma an karɓe ka $13,000. Duk da wannan kuma ba tafiya. Da yawa an cuce su haka. Manzo Allah ce a gaya muku ya ku bayan Allah, ya ku mutanen Kumashi, ya ku mutanen Ghana, ya ku mutanen Accra. Manzo Allah ya ce ba falyatahallalhu minhu al-yawm, tun daga yau yanzu tun muna duniya, bi shi ka je ka biya, bi shi ka je ka biya. An baka ka zama minister, ka zama chief executive, ka zama assemblyman, ka zama vice president, ka zama president, she aka yi dabara ka hada kuɗin mu ka ci. In ji manzo Allah ce a gaya maka tun nan duniya kira muka ce na ci kuɗin ku, na taba ku, na muku kaza. Manzo Allah ce tun daga yau, tun daga yau, tun nan, tun duniya, qabla alla yakuna dinarun wala dirham, gabanin akai ranan da babu dinari, babu dirham, babu dollar, ba pound sterling, ba cedi, ba cedi. Jiya ke bani labarin wani ya karɓi dukiya kusan wurin 700 million, ba tafiya kuma. In ka kai shirin polisai ya guje, yana fama har a wayi gari kuɗin ya a wayi gari kaman ma ba kuɗin. Za a yi business fa, wani dai zo wurinka, salamu alaikum wa alaikum salam, wallahi malam tafiyan gada ake yi na ya kamata a duba a yi, ana kasuwanci, ya ce to ga kuɗi a tafi, shi kenan magana ya kare, ya kare, ba magana. Ka kira mutum bai ɗaukan jawal, kana kira bai ɗauka, a wayi gari sha saka blocking. Kai ana iya man ya ganka, wanda ya karɓi kudinka, wanda ya ci zwalinka, in ya ganka kuma yana ji haushinka. Kai marasa kunya ma har ya ce duba ba abin da za ka yi kai. Wani man ka ce na barka da Allah, shi ya ce ai dama abin da nake jira kenan. Irin wanga zalunci da ke tafiya cikin zango, irin wanga zalunci da ke tafiya tsakaninmu, wani ya kunna ma wani mari ya ce in kai namiji ne mara, in kai namiji ne rama. She a ce wai wanga duka, wai wannan duka An ci banza, magana ya kare. Ah, Allah ya gaya muna, ya sunnanta muna, duk wanda ya taba danwan shi wallahi she an rama. Barin ba ku labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata ranar Usama bin Zaid ya shigo wurin manzo Allah.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yana dariya, manzo Allah na dariya. Yayi murmushi, manzo Allah ya murmushi. Manzo Allah na son ko da yaushe in Usama ya kai gare shi, Usama ya san ya kai wurin kakan shi. Yana nan ne kaman jika ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya, ashe wannan ranar magana ya kawo Usama. Wani magana, wata magana ta kawo Usama wurin Annabi Muhammad. Za yi kisas. Wani ya yi sata. An ja aya, an ja hadithi. Ya tabbata yanzu za a yanka hannu. Shikenan. Sai Usama ya zo, aka ja ka ga Usama, Usama ya je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya je ya yi magana wurin manzan Allah a shafansa ko kuma a shiga dai a yi dabara yadda mu can Saudi ana cewa wasita wawu, a ja yi wawu, ko kuma a'a a je dai kana da wani ya shiga ya je yi magana, magana a wayi gari magana ne ko ba magana ba, don wani ya shiga ciki. Shehu Usama ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, yanka hannun nan da za a yanka na abin da ya kawo ni kenan. Manzo Allah ya ce ya Usama, yanzu Ubangiji Allah subhanahu wataala ya shar'anta abu za a aikata, har yanka hannu ya kai za a yanka hannu. She kai Usama ka zo kana neman wai a shafan sa cikin wanga abin, ko kuma Usama kana neman wai kai ka zo ka nemi ceto cikin wanga al'amari. Shi manzo Allah ce ya Usama, ina son ka gane, law anna Fatimata binta Muhammadin, ya ce wallahi da Fatima yar manzon Allah sarakat, ita ta yi sata, ko a'a wani abin da zai kai Fatima ta aikata hukunci ya kama ta, wallahi sai na zartar da hukuncin nan kan Fatima.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai Fatima irin al'amari haka ya kai a zantar da hukunci kan Fatima, waye saura kuma ya ku bayan Allah? Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in kun cuci ƴan wayanku, kun taba ƴan wayanku, manzo Allah ce wallahi wallahi ina muku nasiha, ina ba ku shawara, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce tun nan duniya, tun nan duniya akwai masu gulma, kun yi gulma daban-daban, akwai masu tona asiri, akwai wanda suka ci wasu kudade, akwai wanda suka toshe, suka toshe, akwai wanda suka yi abubuwa da ba daɗi tsakanin ku ga ba daɗi, zumunci ya lalace, gaba saboda cin ake an waye. Manzo Allah ce to ina muku, ina ba ku shawara, ku je ku hallale tun yau, tun nan, tun nan duniya, ku je ku hallale qabla alla yakuna dinarun wala dirham, gabanin ranan da ba dinari wala dirham, ba sidi, ba dinari, ba dirhami, ba sidi, ba dola. Wannan ranan nan in kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri mazlamatihi. In ji manzo Allah ya ce in baka je nan duniya ka hallale ba, ranan tashin alkiyama in kana da aikin kirki za a ɗauki aikin kirkin a rama wannan aikin da shi, duk abin da ka yi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya muna a cikin ingantaccen hadisi, manzo Allah ya tambaye sahabbai, manzo Allah ya ce kun san wane ne masiyaci? Sahabbai suka ce wanda mu muka sani masiyaci a zamantakewa mu shine wanda bai da rigan sawa, ko a'a bai da wani abincin ci, ko gashi nan dai malam rayuwar shi yau da gobe ka rasa me yake ciki. Manzo Allah ya ce a shar'ance min ummati, a cikin al'umma na masiyaci ba wanga ba ne, wanga ne masiyaci wanda zai zo ranar tashin alkiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka, yayi aikin kirki, ga ibadu masu kyau. Akwai wa'ansu bayan Allah fa mutane ne wurin ibada ba wasa ba ne, ga sallan dare, ga azumi, ga zakka, ga ibada, ga umra, amma azzalimi ne, azzalimai ne, suna ibadu masu kyau amma azzalimai ne. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bayan yayi wanga ata shai zo ranar tashin alkiyama shatama hadha, ya zagi wani. Shi zama ka ci mutuncin wani, ranar tashin alkiyama she an ƙwace an bashi an rama mai haƙƙi ne.
Allahu akbar.
Wa qadhafa hadha, kazafi wani mazinaci ne, wance mazinaciya ce, ana zanawa, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, duka ana rubutawa, duka ana rubutawa. Shi yasa maluma da suke sharhin hadisi Da suka ce hatta yuqada li shatil jalha, in ji malama suka ce wannan hadithin na tabbatar muna ashe an rayar da dabbobi ranar tashi alkiyama. Dabbobi fa an rayar da su ranar tashi alkiyama. Sannan kuma hadithin ya tabbatar muna dabbobi ma ana rubuta aikinsu. Shi samu ma ana rubuta aikinmu. Kana rubuce-rubuce, kana maganganu-maganganu, za a rubuta duka baki ɗaya ranar tashin alkiyama. Ka ce ma wani kaza, wani kaza, ka zagi wani, bayan da ka zagi wani sannan ka duba ka ce kai alhajin gama da nake gani ma mazinaci ne, hajiyan ga mazinaciya ce. Sai ka kira wani, salamu alaikum wa alaikum salam, wallahi matanka ai mazinaciya ne, tana gane tana zina. Kai ke call America kana faɗi, kai ke call German kana faɗi, kana shiga kana fita kana komi haka, wani ma yayi audio ya aika. To in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashi alkiyama za ka yi wanga mutum yana saye, wanda ya musu kazafin duka su yi layi gaban shi. Malam audio daban-daban. Shi kenan malam, wannan ya ce ya Allah ya min kaza, shi Allah ya ce a fitar a bayar. Wannan ya ce Allah ya min kaza, a fitar a bayar. In ji manzo Allah ce za a raba sallan da zakkan da umurin da komai. Bayan an raba an kare fa, a raba a kare, mutanen da ya cuci ba su kare ba. Sannan wannan kuma ya bullo, ya Allah wannan na sai kasa na yi gini, an gama baki da shi an rusa gidana. Ya Allah, duba bari gaya muku, akwai wani zalincin da ka yi ma me shi bai san ka zalunce shi ba, shi tashin kiyama. Yanzu haka akwai taba ku da aka yi ba ku sani ba, akwai taba mu da aka yi ba mu sani ba, an zalunce ka baka sani ba, she tashin kiyama wanda ka sani fa daban fa. Sannan Ubangiji Allah ya gaya maka ai ya taba ka ma baka sani ba, gashi nan.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ya ambaci wannan ranar nan, yawma tubula sarair. Sai a ce miki hajiya wanda kika ce kaza da kazan nan biyun nan ba biyu ba ne, rana kaza lokaci kaza ta miki kaza, shekara 40 duk cutan nan wance ne, shekara 20 wani ne, shekara 30 wani ne. Ba wai mu za mu zo ma mu ce ma Allah ya Allah an zalunce mu ba, a Allah zai bayyana wanda ba mu sani ba ya fi wanda muka sani.
Na'am.
Haka Ubangiji Allah zai bayyana, yana tona asirin lokacin zaka ga ashe wani na kusa da kai, duk wani cin mutuncin ka shine. Kuna dariya, gulman ka ne, wani zai barka gaba da in ya koma bezin nan, kana tashi bezin, kana tashi kusa da shi, awa dai duka firanka ne. Kaga wanda ya tashi ai masiyaci ne, mu muka san shi. Yanzu haka yariyar shi da kake gani fa ta bar aure, masiyaciya tana gida. Yanzu haka muna maka magana ga yaron shi fa ya wace ya wace ke, yaron banza ne dan iska ne. Ai kana ganin su na gidansu na masiyata ne. Baban shi ba ka yi rere ya mutu, haka ma kanin baban shi haka nan, ai umman su ma hakan ga ɗan iska ne kawai. Malam mala'iku na rubutawa, mala'iku na rubutawa.
Allahu Akbar.
Wani da kake ganin ga ya ce baka ga ya wuce ba, ya ce ba ai ya zo America 15 years kenan, bai kulle komi ba, masiyaci ne, bai da ko plot guda. Wance kaza ta yi kaza, an yi kaza. Wanga maganan kun sani, kuna da labari. Ranar Allah zai ce rana kaza da kuka yi fira ka juya ga abin da ya maka, rana kaza ga abin da ya maka. Malumma wani da wani da wani, kaga abin, ai abin da suka maka nan sun zauna sun yi meeting ne suka fito.
Allahu Akbar.
Suna da group na WhatsApp da suke cin mutunci. Akwai maganan da za a yi a zauna a yi shawara, kai zo mai ranar Alhamis, ni na zo mai ranar Lahadi, za a tara duka baki ɗaya. Barin gaya maka, ai asirinka da ya fito, audionka da ya fito, saraicinki da ya fito nan abuyanki ne. Ba ni phone ta karɓi fafafa ta tura ta sa, shikenan a wayi gari ka ga kanka duniya mala, ka shiga daki ka rasa ya za ka yi da kanka. Wai wanga duka ce wai magana ya kare. A manzala ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Wallahi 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 inji manzo Allah. Maluma suka ce lamun nan waqi'atun fi jawabi qasm, ai wallahi inji manzo Allah, she kun mai da duk wani abin da kuka ci. Ka ku yi tunanin ya kare kenan, ka ku yi tunanin ya kare kenan. Manzo Allah ta haka za ta rabawa, za ta rabawa. Shatama hadha wa qadhafa hadha, sannan kuma wa daraba hadha, wa daraba hadha. Annabi Muhammad ya ce daraba hadha, wani kuma shi ba duka yake yi. Matocin ne yayi mato yayi ƙarfi, in ya kama kai kunna maka mari. In magana ya tashi sha zo gida, cikin gida no Magana ya tashi, yaya da kani ana fada, she taro yaran shi a zuwa buga kanin shi. Wata ta tara yaran ta zuwa wannan dukan nan, dukan nan. Ranar tashi alkiyama Allah zai fito da ku cikin gida, rana kaza lokaci kaza kun gama kai, ke da wance da wance kuka buga kanwanki, shi Allah ya ƙwace hakkin ta ya bayar. In ji Annabi Muhammad ya ce sinfani min ahli nari lam arahuma.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce sinfani min ahli nari lam arahuma. Manzo Allah ce akwai wa'ansu mutane, sinfani mutane iri biyu, siffofi guda biyu, lam arahuma. Kai maluma suka ce lam arahuma, manzo Allah ce yanzu haka dai ban gansu ba, ba su bayyana ba, bi ma'ana gaba da su zo. Wasu maluma suka ce la, da manzo Allah ce lam arahuma, manzo Allah ya ce ma'ana irin azaban da za musu nan ni ban taba gani ba. Su wane ne? Manzo Allah ce qaumun mahum siyatun ka adnabil baqar yadribuna biha an-nas. Yace qaumun wa'ansu mutane lahum siyatun, suna da bulala baranzu, dogayen baranzu, wato bulala ne an yi shi da fata, da kayan kana ji shaf, bi ma'ana sarakai kenan da dogarai, nan ga kuma polisai, musulmi polis shi kenan da ainihin kukuna da mutum mari, soja ka kama mutum ka bari yayi ya ja kunni tun daga bus stop har nan ga kai kana ta dukan mutane, shi kenan sunanka soja.
Na'am. Allahu Akbar.
Manzo Allah ce ranar tashi alkiyama irin azaban da za yi ni ban gan shi ma ba, ban ga irin wannan azaban ba. Sannan kuma ko da yake ɓangaren ga hadisin ba shine karatun mu ba, sannan manzo Allah ce wani sa'un kasiyatun ariyat, sannan da mata kasiyatun ariyat, ta yi shiri amma me tsirara, ta yi shiri amma me tsirara, ta sa riga amma mummanta ya yi tudu, ta sa riga amma gashi duwawunta kamar block, shikenan tana zuwa tana komowa. Wani suka ce kasiyatun ariyat, da ta sa kaya jikin na waje, kasiyatun ariyat, da ta sa kaya ta fito, ita da kanta za ta yi tallan kanta. Lalle manzo Allah ce ban gansu ba, amma sun bayyana. Manzo Allah sun bayyana. Yanzu ma fa ba ma tafiya kan titi ba fa, da ta yi shirin ta kare shi ta kunna video na TikTok, tana nuna jiki, ta juya baya, ta juya gaba, ta yi kaza, tana zuwa tana komowa.
Allahu Akbar.
Kasiyatun ariyat, mata ne musulmai fa, za ta yi shiri don in ta fita a kalle ta. Annabi Muhammad ya ci gaba ya ce su wa'annan mahum qaumun mahum asiyatun na, ko kuma mahum siyatun na, mahum siyatun na, sannan da mata kuma kasiyatun ariyatun na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai manzo Allah ya kira sunan su ko yanzu me zai cika da su? Manzo Allah ce la yadkhulna aljannata, manzo Allah ce ba su shiga aljanna.
Sam.
A'a, ba su shiga aljanna musulmai. Eh, ai bi ma'ana ba su shiga aljanna shi an fidda wannan hakkin nan. Kun gane? Imma da azaba ko kuma da Rahman Ubangiji Allah. Amma aljanna da wannan laifin nan, manzo Allah ce wala yajidna ri'aha, sannan ba su shan iskan wannan aljannan ma sam sam. Yanzu muna cikin zamanin da zalincin ma ana yi ne hankali kwance. Kai kan akwai da wanda suke zuwa za a je a yi abu tsakani da Allah amma samu matsala, she ba shi ya zo. Yanzu ba haka ba ne, mutum na zama ne ya zai cuci mutane. Barin ce ni connection man ne, 7,000 7,000 7,000 times 70. Kaga lokacin na ya riga ya ce gida boba yake nan.
Na'am.
7,000 7,000 10,000 10,000 times 100. Ka gane ko? Gida Islegon kenan. Wani ya gama kuɗin baki da ya hau play ya je Turai, ya kuma komai na maka girman kai. Shi a cewa ranar tashi alkiyama magana ya kare. Allah ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Sai ce me? Ala fala tazalamu. Annabi Muhammad ya ce haka za a jera ku, haka za a jera ku ranar tashi alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akala mala hadha, shatama hadha, wa qadhafa hadha. Ya taba wani, ya taba wani, ya taba wani, ya taba wani. In ni da ku kenan, to na ga shugaba, na ga minista, na ga MP.
Na'am.
Yanzu duba MP gafa, duban da suke fada da juna. Wai an ce wani ma wai yana cewa kamar abin ma wahala ne. In wahala ne, me yasa kake fada?
Wallahi.
Ba wahala ba ne, akwai kuɗi wurin.
Duba ga lokacin da kake MP, gabanin MP da zama MP ya kake, gabanin minista da ka zama minista ya kake, gabanin chief executive da chief executive ya kake yanzu. A ba akwai sakiya. Kaga wani assemblyman ku da shi kuke kai ka yayi ba zai yi ba, karya yake yi. In dai ni da ku mun ci hakkin juna ba za a ƙyale mu ba, to ina ga jagorori, ina ga jagorori, ina ga president. President, kana presidentin gari mutane 300 million, 150 million, wallahi wallahi sai Allah ya ajiye ka, ba ka wucewa gaban Allah, ba magana wani malami da zai fi da kai sam. Wallahi wallahi abin da ya kamata ne a yi ma mutane wa'azi, a lallashi mutane su yi yafiya. Jama'a ku yi hankuri, ku yafe, Allah ya yafe muku, ku yi kaza. Lokacin da wani ya cuci Abubakar, lokacin da wani ya shiga cikin hakkin Abubakar, ya ce da Nana shi ta yi zina, Abubakar ce ka kare naka, ya Allah ya yi, ai Allah ya ce na yafe gaba da shi. Allah ce a Abubakar baka son yafe maka, ya ce eh, shi ce kuma ku yafe.
Allahu Akbar.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son Allah ya yafe muku? Kaga shin da Allah ce Abubakar kana son yafe maka, ya ce kai ma ka yafe mai. Kaga wannan muke gane ashe sunnan Allah ne, in an taba ka she kai hujja wurin wa, hujja wurin wa, wurin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Abin da ya kamata ne ya ku bayan Allah, in wani ya zalunci mutane ko akwai hakkin waɗansu mutane, malumma aikin da malumma da su yi, aikin dattawa, aikin salihan bayi ne, ai wa'azi, wa'azin yafiya, wa'azin ai rangwami, wa'azin ai haƙuri, a rarrashe su. Amma a ce musu kaman ko baka yafe ba Allah ya yafe, a wannan ba shine aqida Ahlus sunna wal jama'a ba.
Allahu Akbar.
Sunna ne aqida Ahlus sunna wal jama'a. Sunnan Allah shine in ka taba dan wanka, in ji Allah ya ce a gaya maka sheshi ya yafe maka. In ji wa Annabi Muhammad ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. In ji Annabi Muhammad ya ce za a jera ku a takwata ana ba mutane. Wato wanga hadisi abin da ke ban tsoro shine dan zango akwai wanda zai fita kuwa, domin zango ni na sani, zango yanzu aka zango akwai wanda da sai ranar tashi alkiyama baka taba wani ba. Duba ina san ko ba ku iya kunya, wani bai da wayon cin kuɗi, amma gulma, wani tona asiri. Abin da ke da ban takaici nike tsoron kiyama, kar Allah ya sa mu gan shi kiyama. A wayi gari a nuna maka wani wai shi ke zagin ka bayan ka kuma abokinka, wanda ba kai tunani ba, ba kai tunani ba sam, sha a wayi gari ashe duk cin mutuncin ka shine. Yanzu tafiyan da muke yin gafa, in ana nema a ci mutuncin ka fa, da kaga wani maganan ka ya fito cikin gidan ku ne ya ba da labari, kai kankan kaga maganan ka san maganan ga ba gidan ku ba, ba wanda zai ji shi. Wani ma ba shi an kira shi ba, shi ke cewa ku zo kun ji maganan shi wurina. Manzo Allah ce haka za a jera ku ranar tashi alkiyama, a ɗauki ladan da azumin da sallan da wane ne a biya. In an kare ladan ka ya kare, baka da aikin kirki, sai waɗannan mutanen kuma suna fama suna layi, Allah ya ba su hakkinsu, shi a ɗauki zunubansu ana baka. Yanzu wani ya yi zina, shi ka aibata shi da zina, shi aka zo kiyama ka yi gulman zinan shi, shi yanzu ya zo karɓan hakki, shi kenan baka da abin da za ka bashi, shi Allah ce a ɗauki ladan zina a dora maka. Shi yasa manzo Allah ce in kana neman masiyaci cikin al'umma na, kai manzo Allah ko baka fari ba mun gane wannan masiyaci ne.
Allahu Akbar.
Masiyaci ne. Abdullahi ibn Mas'ud Ko wani sahabi manzo Abu Mas'ud, akwai wani sahabi manzo Allah da ake kiransa Abu Mas'ud. Abu Mas'ud shi da kanshi ke gaya mana, yace kuntu adribu ghulaman li. Wata ranan ina da yaro, bawa na ne, ya bata min rai, na fidda bulala, ina mai bulala, ina mai bulala. Daga nisa manzo Allah ya bulo iskin na bulala. Shi manzo Allah ya ce ya Aba Mas'ud, lallahi aqdaru alayka minka alayhi. Manzo Allah ya ce ya Aba Mas'ud, ina son ka gane Allah subhanahu wa ta'ala ikon shi akan ka yafi ƙarfin ikon ka akan yaro. Kaga abin da kake manga, ran da Allah ya dafe ka nashi ka danne kan naka. Abin da kake manga, ranan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai dafe ka, ba kana dukan shi ba, ran da Allah zai hada ka da mala'iku, wanga dukan nafila ne kan wannan. Sai ya juya ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, huwa hurrun. Manzo Allah na ‘yanta shi ya zama da. Shi manzo Allah ya ce better, amma law lam taf'al. Manzo Allah ya ce in ba don ka ‘yanta shi ba, la fatahat kan naru. Abu Mas'ud, da shi ka shiga wuta, da shi ka shiga wuta. In ji manzo Allah ya ce Abu Mas'ud, kaga bulalan da ka manga, in ba don ka ‘yanta shi ba, la fatahat kan nar. Wayan ga manzo Allah, Allah ce a gaya musu radiyallahu anhum wa radu an. To kai ka kai wanga matsayin, ka kai wanga matsayin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin wani hadisi, wannan hadisin lamarin hadisin na da ban tsoro. In ji manzo Allah ce man akala bi rajulin muslimin aklatan, duk wanda ya je ya ci abinci da wani dan wanshi, ka ci abinci da dan wanka, bi mana kai gulma ka ci abinci, ashe yana gulma ci abinci. Man akala bi rajulin muslimin aklatan, ka je kai gulma ka kai labari dan wanka musulmi, she ka ci abinci da shi. To nan na gane ashe akwai masu gulma suna ci abinci. Ko kuma a man akala bi rajulin akla, an sa ka ka ci mutunci wani don a baka kuɗi. Na zamanin ga kenan, je ka ci mutunci shiga $100 ga 50, wallahi wani fried rice ma za ba shi ci. Magana ya kare. In ji manzo Allah ce fa inna Allah yut'imuhu mithlaha fi jahannam. Duk wanda ya ci abinci da danwan shi, wannan abincin nan jahannama ka je ka ci irin shi. Sannan manzo Allah ce sannan kuma wa man iktasa bi rajulin thawba, wanda ya je ya gulma ka bashi riga, kika je kika gulma aka baki atamfa, to wannan rigan nan haka an sa miki wannan rigan cikin wutan jahannama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ba mu wanga labarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe hatta dan wanka in kai gulman shi ka ci abinci baka karewa lafiya. Kai gulma ko kuma a'a ka ci mutuncin dan wanka don a baka riga, ko a'a ka zudda mutunci ko ka tona asiri don ka samu wani matsayi, irin wanda suke zuwa wurin manya. Mun gane ko akwai wanda suke zuwa wurin manya, in sun je wurin manya sai su je su yi shi. Akwai wanda yanzu haka kai kawon shi gidan da ya gina da gulma ne, motan shi gulma, rigan da ya sa gulma. In ji manzo Allah ya ce wannan duka ranar tashi alkiyama ka ci abincin jahannama kuma ka sa riga cikin jahannama. Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi yasa abin da nake son ku gane ne, la tu'addunna alhuquqa ila ahliha.
Amin.
Wallahi duk wanda ya taba wani ranar tashin alkiyama, in baka bari an daddale nan duniya ba, in ba halale shi nan duniya ba, tashin kiyama ba za kare lafiya ba. Shi yasa al'umman musulmi, nasiha gare ni da nasiha ga kaina, sa'an nan zuwa gare ku baki ɗaya, in ka taba wani yi ƙoƙari ku zauna da shi. In ka ci kuɗin wani, makan ga da za a jefa shi kaga wanda suka zalunci mutane maka, hatta maka ejentoci a karɓi kuɗi ba maka ba kuɗi. Akwai wanda muka sani shekaru da ya wuce ana ba mu labari, da aka ci kuɗin makanta ta yi sallama, da ta bar a karashe Togo wurin ta mutu, wurin ta mutu. Kudin abu guda a maka shi so uku, so uku. Abu za sai da shi 1000, a za a gaya maka 3000. Abu za a yi shi 10,000, a ce maka 30,000.
Ya ci, ya gaya maka ka bayar, ka yadda da shi. Shi ya ci ya mai da kai wawa, tashin kiyama shi Allah ya bankado da shi. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah ya fi muna baki ɗaya.
Amin.
Allah ya fi muna baki ɗaya. Sannan bayan Allah yana da kyau mu ma mu yi yafiya. Domin Abubakar da aka taba shi, shin da Ubangiji Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son Allah ya yafe muku? Shi sa kana son Allah ya yafe maka, kai ma ka yafe. Shi sa al'umma, nasihan da za mu muku shine, in dan wanka musulmi ya riga ya rasu, kana da iko ka yafe mai, ka ce kai ma Allah, ni ma Allah ka yafe mini. In ya riga ya rasu, in baka iyawa to wannan babu da magana ce. Amma a ce maka ya tafi banza, hakkin dan adam bai tafiya banza. Wallahi hatta arnin ka cuce shi, kiyama sha Allah ya ƙwace hakkinsa ya bayar. Sannan samarin Ahlus sunna, saboda siyasa ka ci mutuncin dan wanka, ka shiga ma wannan, ka shiga ma wannan, wallahi kiyama ka biya. Wani wayo ba musulunci ba ne, da an saya gaba Allah ka ce ma Allah, Allah wanga ba hakki ba ne don ba batun musulunci ba ne. Democracy da kanshi ba addini ba ne. Democracy ba addini ba ne fa, ba musulunci ba ne. In kaga musulmai na yi ya zama lalura ne, she ka shiga kuma ciki kuma kana cin mutunci. To wurin kake ganin jahilcin samarin sunna. Democracy da kanshi ba addini ba ne fa. In ba mu yi ba, in ba mu shiga mun ƙwace hakkin mu ba, an mai da mu bayi. To lokacin ya zama mai ad-darurat tubi'ul ma'zurat. She ka shiga kuma kana yi cikin wannan abin, kana cin hakkin dan wanka, har kana gaba da dan wanka saboda abin banza. To wurin kake gane samarin sunna da yawa suna neman karatu, ba su fanci addini ba. Domin wannan gaban shi gaba da wa man lam yahkum bima anzalallah ne. Tamam, muna ciki saboda ya zama lalura. In ba mu tura MP ba, gashi nan mu a wasi nan muna da MP. In ba mu tura musulmi ba, don Allah ba za cuce mu ba. In muka zauna gida muka ce ba mu shiga, ai za cutar da mu. To lokacin ne ya zama min babin ad-darurat tubi'u al-mahdhurat. Amma saboda democracy ga yanzu wani musulmi da musulmi suna gaba, wani ya ci mutuncin wani. In ka je ka iske page wani zage-zagen da ya madan wani kai, to la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. She kun mai da haƙƙi ranar tashin alƙiyama. Shi sa al'umman musulmi, khudhu hidrakum, khudhu hidrakum. Wallahi wallahi kaka yadda ka zo kiyama da haƙƙin wani. In dai manzo Allah ya ce gashi nan gani nan zaure, kowa ya zo ya karɓi nashi gabanin mu kai gaban Allah, to waye saura kuma? Akwai wanda ya saura? Ba wanda ya saura. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, muna roƙonka kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. In ji manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina ma Allah masallaci, Ubangiji Allah zai gina mai gida a cikin gidan aljanna. Ga Darul Hadis muna aiki nan, tasin da muka sai wancan sati duka ya kare. Ni na aza mu yi aiki har sati ya kewayo. Yanzu haka muna neman daidai 50, muna neman daidai 50 don muka rabu shi sabon sati. Wanga kuma shine sadaqatun jariya, sadaka wanda ladan shi ke gudana. Allahu akbar. Ina roƙonku, ina neman alfarma wurinku, muna neman daidai 50, kowane guda 300. To da dai kyau ƙwarai cikin wannan masallacin mutuna da irin su Uthman bin Affan. In manzo Allah ce ya zai kaza, zai kaza, wa zai kaza, she daga mai ce manzo Allah na yi kaza, Abubakar ce na yi kaza, Abdurrahman bin Auf ya ce ni ma na yi kaza, Umar ya ce ni ma na yi kaza, Ali bin Abi Talib ya ce manzo Allah ni ma ga nawa kadan na kawo.
Allahu Akbar.
Kan haka Annabi Muhammad kan su mutu, manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna. Kai akwai randa Uthman ya bayar, ya ba da, ya ba da, har manzo Allah ya ji kunyan ya ce fi sabilillah. Manzo Allah ya ce man yujahizu jayshal usra falahu aljanna. Kowa ya shiru, Uthman ya daga hannu ya ce ya Rasulullah ana. Manzo Allah ya ce Uthman nawa? Ya ce alayya, akwai riwaya alayya mi'a. Ya ce manzo Allah na ba da dari rakuma daidai 100. Akwai riwayan da ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, alayya 300, na ba da 300. Manzo Allah ce man yujahizu jaishal usra falahu aljanna. Masallaci yayi shiru. Uthman ya daga ce manzo Allah na kare 300. Kaga Uthman yana bai son manzo Allah na cewa wa zai bayar, wuri yayi shiru. Uthman bin Affan har manzo Allah ya cika na uku, ya kuma ce man yujahizu, manzo Uthman ya ce na bayar. Manzo Allah ya ce ya Uthman, kaga abin da ka muna yau, yanda ka fidda mu kunya yau, An yi shirun kana ta bayarwa. Ni manzo Allah zan baka bushara. Yanzu wanga aikin ga ba abin da zai cutar da kai da zai kai kautan jahannama. Uthman, kai dan gidan aljanna ne. To kaga irin wanga matsayin she manzo Allah. Eh, she su manzo Allah. Mu muna fata ne wanda zai yi Allah ba shi aljanna. Allah ya ba shi aljanna. Wani samari zan shigo nan ga zan shigo khutuba. Sai ya kira ni ya ce Anas, na ce eh, ya ce gidanmu ‘yan bid'a ne za su yi addu'an bakwai, amma ni na ki yadda ba zan yi ba. Dattijon da ya rasu ko mutumin kirki ne, wai a kawo kuɗi, na ce ni ba zan ba da kuɗi na ba, amma ni zan ba da 300 a sa 1000 nan Darul Hadis, ladan ya kai zuwa ga mamacinmu. Kaga samari sun fahimci sunna, sun fahimci sunna. Kudin addu'a, addu'an me? A dafa abinci a ba maluma su ci. Saboda Allah hankali na ɗauka. Ko asanti da ke rawa, in ya kare rawan kuɗi yake bayarwa. Ai muna tare da cikin kuma shi yayi rawa ya rawa, she kawo babban envelope she saka. She sa ya bar ma in ayi mutuwa da shi suke neman kuɗi, amma mu yi an mutuwa da shi muke koshi. Mu mun zama su, sun zama mu. Domin mu ne ake son in ayi mutuwa mu rufa mu mutane asiri. Manzo Allah ya ce gidan Ali Jafar ku kai. Allahu akbar. Don Allah ku rufa muna asiri. Gidan Allah ne, muna neman wanda zai fara rufa muna asiri. Ya ce Anas, ta sannan na sai guda. Wa zai daga hannu ya ce ya rufa muna asiri? In ka daga hannu ka rufa muna asiri. Ka ce na sai guda. Allahu akbar. Da muna neman 30, lokaci ya riga ya kure. Allahu akbar. Muna neman wanda zai daga hannu. Allahu akbar. Alhaji Adama ya ce ya sai guda. Wa kuma zai daga? Ga babanmu kuma ya ce ya sai guda. Allahu akbar. Ga Alhaji Adama, Alhaji Yakubu shi ma ya ce ya sai guda. Allahu akbar. Tafiyan kenan. Ga wani kuma ya ce malam kai ma Allah rufa maka asiri, shi ma ya ce ya sai guda. Allahu akbar. Kai nawa? Shi ma ya ce ya sai guda. Allahu akbar. Wa kuma zai daga hannu? Malam, oh baba Alhaji, kai ma Allah maka albarka, Allah maka albarka, Allah rufa maka asiri. Alhaji Abdul Qadir, Allah ji kansa, Allah ya fi mai, Allah sa shi gidan aljanna. Allahu akbar. Wa kuma zai rufa muna asiri? Wa zai rufa muna asiri? To waɗanda kuma baku da 300 nan kun iya irin masu 100, masu 50 kowa. Sannan kuma lokaci ya riga ya kai za mu sauka. Mobile money mu Darul Hadis, kaye ka aika na 30, kaye ka aika na 10, kaye ka aika na 5, mu hada ƙarfi da ƙarfe mu ƙawata masallaci. Ga Alhaji Yakubu ya jefo nashi, Allah saka da alkhairi Ubangiji. Sannan kuma yan waje akwai ne ce malam na aiko kuɗi, in ka ba wani kuɗi waje zo ka gaya mana na ba wani kuɗi kurum. Kun gane karatu? Aha, don kaka zo ka ta min ƙananan magana. Duk wanda ka ba kuɗi ka tambaye shi ya sunanka. Sai ka ce malam wani na bashi kuɗi ya kare, amma kaka zo ka ta min, ni ban da banyan yawon nan, ni ban ya bincike ba. Amma ka zo ka ce min na ba wani, na kira shi ce wani kawo kuɗi. Amma in je bincika waye aka, ni ban wannan. Ni ban tajassus, ni ban kwankwanto. Amma in aka ce wani ne, a wani ya kawo, ya kawo, ya kawo. Amma ban iya wani na zaune in jinna ta ce mai an yi kaza, an yi kaza, mu ba mu yi wannan. Amma in aka tabbatar shaida ka buɗe baki malam wani kaza ko mai riga kaza na doki kaza na sa hannun shi, wallahi ya kawo. Shaida mu yafe mai amma ya kawo. Shi sa Allah nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya. Ku taimaka fi sabilillah. Wanda zai yi doki nauyin aikin kayan mun kare, ka zo ka ce ana stasin bayan nan ni na doki nauyin aikin, mu saura office ka ta aikin, in mun kare mu mu zo mu yi sallah kawai. Shi yasa Allah saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah saka muku shi cikin mizani. Akwai dan wanmu a Baba Ali, mu da shi ke sallah nan, kanin yayan Alhaji Amu da kenan, kullum mu da su ke sallah nan. Aka wayi gari wasu shekaru yayi rashin lafiya ya rasu. Jiya ko shekaran jiya ina nan labari ya zo kuma dan shi farkon wato first born shi Ilyasu shi ma ya cika, har an yi jana'iza. Da rokon da nake yi, abin da nake nema wurin ku alfarma ne. Yanzu mun sauka, masu mota, masu adaidaita sau, mutane kaɗan cikinmu mu je mu yi ta'aziyya, mu ma mu samu sunna, lada na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za mu bata lokaci ba, cikin lokaci kaɗan za mu yi wannan ta'aziyya nan. Daga wurin ma ba she mun dawo Darul Hadisi ba, da mun gama ka tafi inda za ka tafi. Mu ta'aziyya kuma in mun kare ba mu zama mu yi fira, muna gama addu'a she mu ce malam za mu, amma mu zauna mu ci abinci mu yi fira ba shi cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ji kansa, Allah ya fi masa, Allah sa shi gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa aqimis salah.
Tashi aiki.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد